الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الموت راحة للأبرار وينقلهم به من دار الهموم والغموم والبلاء والأكدار، دار النصب والآلام والأسقام والأخطار، سجن المؤمنين وجنة الكفار، إلى دار الراحة والسرور والفرح والاستبشار، دار فيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وتختار. فسبحانه من إله يخلق ما يشاء ويختار. أحمده سبحانه على حلو القضاء ومر الأقدار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها الفوز والنجاة من النار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في سبيل الله في اليسر والإعسار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan ranar ta Asabar, 18 ga watan Ramadan, wata mai daraja mai albarka, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 1447, wanda ya yi daidai da 7 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026. A cikin wannan masallacin na Zaidu ɗan Thabit, a cikin wannan unguwar ta Gidan Dilo, sa'annan a cikin babbar jihar Sokoto, birnin Shehu, inda muka fara gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai daraja mai albarka, allazi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, wanda aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna a cikin surar nan mai daraja mai albarka mai faɗin ma'ana, wadda ke da tarin ilimu makon sha a cikinta, wato Suratul Fatiha, Ummul Qur'an, as-sab'ul mathani, wadda aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Har wa yau wajiya ba mu gushe ba a cikin aya ta ƙarshe wadda ke da alaƙa da wadda ke gabaninta, ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta wa al'ummar Annabi Muhammad da su roƙe shi ya shiryar da su zuwa ga tafarkin nan madaidaici, tafarkin nan na waɗanda aka yi ni'ima a gare su daga cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da duk wani bawan Allah na kirki. Madalla da waɗannan su zamto abokanan koyinka a nan gidan duniya. Madalla a ce su ne maƙwabtanka a ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah a lokacin da babu wata inuwa sai inuwarsa. Madalla waɗannan su zanto su ne maƙwabtanka a cikin gidan aljanna. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka ba mu ikon koyi da su a cikin rayuwarmu.
Mun yi ta ƙoƙarin bayani game da su ɗaya bayan ɗaya, inda muke har yau a cikin as-salihin, bayin Allah na kirki, al-muttaqin, waɗanda ke jin tsoron Allah, waɗanda ke kiyaye dokokin Allah. Muna cikin bayani game da halinsu da kuma rayuwarsu da ababen da suka aikata har suka samu wannan darajar, har Allah ya yi ni'ima a gare su, har Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su daga cikin bayin shi na kirki waɗanda ke samun keɓantaccen jin ƙai nashi a gobe kiyama. Wanda a jiya da shekaran jiya muna bayanin ɗabi'un da ko halayen da waɗannan bayin Allah na kirki suka nisanta, Allah ya tsarkake waɗannan halayen daga cikin zukatansu, sai ni'imar Allah ta wajaba a kansu a cikin rayuwar duniya da kuma tsira a gobe kiyama. Wanda lallai duk wanda yake son zama a cikinsu, roƙon da kake ma Allah dare da rana a cikin sallar farilla da sallar nafila da ya shigar da kai zuwa ga tafarkinsu, su waɗannan da kake roƙon Allah ya shigar da kai zuwa ga tafarkinsu, waɗannan na daga cikin halaye ɗabi'un da suka nisanta a cikin rayuwa har suka samu wannan ni'imar ta Allah. Don haka ya samu ke bayanin su, saboda fatar mu ma mu nisanci waɗannan halaye don mu samu ni'imar Allah kamar yadda suka samu. Ya Allah, ka ba mu ni'imar ka a nan gidan duniya da kuma gobe kiyama. Wanda karatunmu a yau zai kasance game da ɗabi'a ta uku, hali na uku, cuta ta uku da suka nisanta a gidan duniya, wanda Allah ya taimake su yasa zukatansu suka zamto tsarkakakku, babu waɗannan ɗabi'un a ciki, babu waɗannan halayen a ciki, babu waɗannan cutukan a ciki, har suka samu ni'ima ta Allah. Wanda wannan ɗabi'ar, wannan halin, wannan cutar shine dha'ful iman, raunin imani. Babu ko shakka Muhammad bin al-Hassan, ɗaya daga cikin malamai na wannan zamanin, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ambata a cikin littafinsa Amradul Umma, wanda a juz'i na biyu ke ambatawa a shafi na 142, yake cewa: fakuntu wa ma ziltu a'taqidu i'tiqadan jaziman anna al-khutwata al-ilmiyyata al-ula ala tariq at-tamkin fi ad-dunya was-sa'adati fi al-akhirah hiya tahqiq al-iman. Yace na kasance kuma ban gushe ba ina mai kudurtawa a cikin zuciyata kuduri wanda babu shakka babu kwankwanto a cikinsa, a cikin tafiya ta aiki wadda an mafi cancanta, mafi dacewa da cewa lalle hanyar da ake bi wurin samun tabbata da arziki da ƙarfin mulki da ƙarfin imani da tabbatuwa a wurin samun rayuwa mai daɗi, mai cike da aminci, mai cike da nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin gidan duniya, da rabauta da tsira da jin daɗi da nasara mafi ƙola a gobe kiyama, tana a cikin tabbatar da imani. A duk lokacin da imanin kai kasance mai ƙarfi ne, to za ka daɗa ta samun taimakon Allah ne cikin rayuwarka. A duk lokacin da imanin ka ya rauni, Allah zai bakka da dabarar kanka. Saboda haka ya kasance malaman sunna na kirki waɗanda ke kan manhaji na magabatan musulunci, waɗannan da Allah ya yi ni'ima a gare su suka zanto ababen koyin su a nan gidan duniya, kake tarar da su daga mimbari zuwa wani mimbari, daga darasi zuwa wani darasi, suna kiran mutane dare da rana zuwa ga tabbatar da imani a cikin zuciya. Mutum ya dinga kula da imani a cikin zuciyarsa, ya dinga mai da hankali game da lamarin zuciya ce, saboda zuciya ita ce ɗan adam gabaki ɗaya. A duk lokacin da zuciyarka ta ɓaci, to wallahi al'azim kana raye ne kawai a gidan duniya, amma kai matacce ne. Zuciya ita ce ɗan adam. A duk lokacin da ta gyaru, to dukkanin jiki ya gyaru gabaki ɗaya. In kuma ta ɓaci, dukkanin gaggan jiki ta ɓaci, in ji Annabi Muhammad. Hadisi ingantacce, Annabi Muhammad ya ce: "Ala wa inna fil jasadi mudgha, idha saluhat saluha al jasadu kullu, wa idha fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb." Ku sani ya ku al'ummar manzon Allah, lallai cikin jiki akwai wata tsoka wadda idan ta gyaru to fa dukkanin jiki ya gyaru, in ji manzon Allah. Kuma idan ta ɓaci dukkanin jiki ya ɓaci, wanda ita ce zuciya, in ji Annabi Muhammad. Mu yi ƙoƙari mu gyara zukatanmu, ‘yan uwa musulmi. Ka san da cewa kai da ruhi ne da zuciya kake mutum, ba da gangan jiki ba. Shi yasa babu ko shakka al'umma ta wannan zamanin idan ta tabbatar da tauhidi, Allah zai ba ta jagoranci, Allah zai ba ta shugabanci, Allah zai ba ta mulki, Allah zai ba ta ƙarfin imani da ƙarfin tabbatuwa a wurin samun arziki, wurin samun kwanciyar hankali, wurin samun nutsuwa, wurin samun arziki, wurin samun 'ya'ya na kirki. Amma duk lokacin da al'umma ta ba imani da tauhidi baya, to Allah zai ba su da dabarar kansu. Shi yasa tabbatar da imani a cikin zuciya sharaɗi ne min shuruɗ khairiyyati hadhihi al-umma al-maimuna, daga cikin sharuɗa na tabbata alkhairi na wannan al'ummar mai daraja mai albarka. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi wannan al'ummar ta Annabi Muhammad a cikin dukkanin al'ummomi, babu wata al'umma da ta kai daraja, ta kai alkhairi fiye da al'umma ta Annabi Muhammad, babu gabaki ɗaya, wanda mu ne al'umma ta manzon Allah. Idan mun tsaya kan sunnar Manzon Allah, idan mun tsaya kan dokokin Allah. Shi yasa Allah ya ce a cikin Alƙur'ani a surata Ali Imran: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kun kasance mafi alkhairin al'umma da aka zaɓar, aka tantance, aka fitar daga cikin dukkanin sauran al'ummomi gabaki ɗaya. Lalle babu ku shakka a wurin Allah al'umma zaɓaɓɓiya ita ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa suka samu wannan zaɓin na Allah da alkhairin na Allah? Saboda suna horo da aikata aikin alkhairi, kuma suna hanin bayan Allah game da aikata mummunan aiki. Sa'annan suna imani da Allah. Kaji dalilin da ya samu al'ummar Annabi Muhammad muka zanto zaɓaɓɓi a wurin Allah a cikin al'ummomi baki ɗaya, saboda ƙarfin imani. Shi yasa babu wata al'umma da Allah zai buwayantar da ita a doron ƙasa ya ba ta izza. Babu wani mutum a gidan duniya da zai samu izza, ya samu taimakon Allah, ya samu kafuwa ta mulki, dugadugan shi su kafu a doron ƙasa, a buga a buga a bashi, sai wanda ya tsaye akan ƙarfin imani, sai wanda ya tabbatar da imani a cikin zuciya. Za a yi ta ƙoƙarin shirya hanyoyi na makirci don a ga an raba ka da rayuwarka, an raba ka da addininka, an raba ka da nutsuwarka, amma ba za a iya ba, saboda imani ya ƙarfafu a cikin zuciyarka. Kana da imani da Ubangijinka. Wa ma tahawwalu min ra'atin lil ibl wal ghanam ila sadatin wa qadatin lid duwal wal umam, wa ma damdamat ala al alam al qadim kullihi bisalujanihi wa kibriyaihi wa quwwatihi wa jabarutihi illa bi quwwati al iman wa tahqiqihi. Babu abin da yasa al'umma ta Annabi Muhammad a lokacin farko Allah ya juyar da su, ya sauya musu halinsu daga masu kiwon tumaki da raƙumma a cikin dajujuka, a cikin saharori, cikin yashi, suka koma su ne jagororin duniya, su ne jagororin al'umma, suka yi yaƙi Suka halakar da birane, garuruwa, kafirai. Duk wanda ya kai a gidan duniya sai da aka kai shi ƙasa gabaki ɗaya, da shi da al'umma ta yi. Sun yi wannan ne saboda ƙarfin imani, domin da ba su da ƙarfin imani da ba zai zanto ba irin jiya 17 ga watan Ramadan sahabban Annabi Muhammad suka yi yaƙin Badar cikin zafin rana da yunwa da wahala da talauci. Gashi sun kasance ba su da yawa, amma Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su, ya ba su nasara saboda mi? Ƙarfin imani. Allah ya ce wala qad nasarakumullahu bi Badrin wa antum
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة.
Allah ya ce tabbas Allah ya taimake ku a yaƙin Badar, alhali gashi ku kuna ƴan tsiraru, ba ku da yawa, kuna ƙasƙantattu, ba ku da yawa, ba ku da girma, ba ku da ƙarfi na takubba, amma saboda ƙarfin imani da ke cikin zuciya Allah ya ba su nasara. Shi yasa walamma da'ifa al-iman fil qulub وامتلأت القلوب بالوهن أصبحت الأمة وراء المركب البشري ببعيد، وطمع فيها الضعيف قبل القوي، والقاصي قبل الداني، والذليل قبل العزيز. وأصبحت الآن مستباحة لكل أمم الأرض، بل لقد ذلت الأمة لمن كتب الله عليهم الذلة ولم تعد لها قيمة ولا مكانة بين الأمم. A lokacin da imani ya raunana a cikin zukata, zukata suka cika da rauni, al'umma ta waye gari ta zamto wadda ake janta duk inda ake buƙata, ake tunkuɗa a ta ta sai inda ake buƙata. Sannan mai rauni ya yi kwaɗayi a wurin jefa ɓannati a cikin wannan al'ummar ta manzon Allah gabanin mai ƙarfi. Sa'an nan na nesa ya yi ƙoƙarin jefa sharri da ɓanna a cikinta gabanin wanda ke a kusa. Sa'an nan ƙasƙantacce ya yi ƙoƙarin yin duk abin da yake buƙata ya yi a cikinta gabanin mai ƙarfi. Al'umma ta waye gari mai ƙoƙarin halastar da abin da Allah ya haramta ne, mai ƙoƙarin aikata abin da rai ke buƙata ne saɓanin abin da Allah yake so. Sai da al'umma ta waye gari ƙasƙantacciya a gaban idanun waɗanda Allah ya buga ƙasƙanci a cikin zukatansu. Allah ya nuni akan cewa su ne ƙasƙantattu a gidan duniya, wato al-yahudu wan nasara. Ya koma su ke jagorantar duniya, ya koma su ake bi dare da rana, salon rayuwarsu, komai nasu ga baki ɗaya. Har ya kai da yahudu da nasara ba su ma auna al'umma ta Annabi Muhammad masu imani cikin waɗanda ke da kima a doron ƙasa, cikin waɗanda ke da wata daraja a cikin doron ƙasa, saboda al'umma ne rauni na imani ya tabbata a cikin zukatansu. Duk lokacin da ka zauna a cikin ƙarfin imani, wallahi al'azim babu abin da ke iya samun damaka a gidan duniya, babu shi. Kana cikin taimakon Allah dare da rana. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar muna a cikin Alƙur'ani wurare da yawa, in dai ana son samun mulki a doron ƙasa, in dai al'ummar Annabi Muhammad na son samun nasara a doron ƙasa, suna son samun kwanciyar hankali, suna son samun buwaya, fa tabbas dole sai sun tabbatar da imani a cikin zukatansu a karon farko gabanin Allah ya ba su wannan nasarar a cikin rayuwa. Allah ya ce a cikin Suratul Rum: wa kana haqqan alaina.
وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Allah ya ce wannan haƙƙi ne akan mu taimakon muminai. Duk wanda ya zanto mai imani, wajibi ne a wurin Allah ya taimake shi. Sahabban Annabi Muhammad bayan sun waye gari suna ƙananu, ba su da yawa a cikin al'umma, 'yan kaɗan ne, mutum 300, mutum 3,000, mutum nawa nawa, babu yawa. Amma bayan sun ƙarfafar da imani a cikin zukatansu, Allah ya taimake su, Allah ya shimfiɗa musu duniya ba su ma buƙatarta, Allah ya ba su kwanciyar hankali. Ya kai da kafiri 1000 in ya ga mumini guda gudu yake yi, tsoron shi yake yi, saboda ya hango abin da wanda ke bayanai bai hango mana imani da ke cike a cikin zuciya ce, wanda ya fito akan dukkanin gabbai ne.
Haka ma Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلكم من قبلهم وليمكننكم
qablihim. wala yumakkinanna lahum.
وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Na'am. Wa man kafara ba'da dhalika.
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الكافرون.
Fasiqun.
فأولئك هم الفاسقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar a cikin wannan ayar cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari ga waɗannan da suka yi imani daga cikinku, suka aikata aiki na ƙwarai, cewa Allah Maɗaukakin sarki la yastakhlifannahum wato cewa Allah zai ba su mayewa a doron ƙasa, Allah Maɗaukakin sarki zai ba su aminci a nan doron ƙasa, Allah Maɗaukakin sarki zai ba su arziki a nan doron ƙasa, zai ba su mulki a doron ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda Allah ya ba da mayau ga waɗanda ke gabaninsu. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma Allah zai tabbatar musu addinin nan da ya yarda musu shi a gidan duniya. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma Allah zai sauya musu, zai canja musu daga wannan tsoron ya ba su aminci, su daina jin tsoron kowa a gidan duniya. Ba Amerika ba, ko duk duniya za su taru ga baki ɗaya, ba za su taɓa firgita masu imani ba, saboda suna tare da Allah. To amma wace hanya ce za ku bi ku riƙa, ku al'ummar Annabi Muhammad, ku al'ummar duniya musulmai, har ku samu wannan tabbacin da Allah zai baku na samun aminci, mulki, ɗaukaka, izza da kuma taimako? Allah ya ba da wannan a cikin Alƙur'ani, ya ce ya abuduna ne, su bauta mini, la yushrikuna bi shay'a, kasu yadda su haɗa ni da komai a cikin bautata. Inda ya zamto a cikin al'umma ana shirka da Allah, babu lokacin da taimakon Allah zai zo ga wannan al'ummar. Inda ya zamto a cikin al'umma ana roƙon wani wanda ba Allah ba, daga cikin waɗanda ke kwance a cikin kaburbura, su sun mutu, takansu suke yi, ana kai musu biyan bukatoci na nan gidan duniya na wanda ya kasance raye, babu lokacin da Allah zai taimaki al'umma. In ya zamto a cikin al'umma akwai 'yan sihiri, matsibbata, masu bugun ƙasa, babu lokacin da Allah zai taimaki wannan al'ummar. Kullun cikin tsoro za a zauna, kullun cikin firgici za a zauna. Wallahi wannan hanya ce mai sauƙi, illa ba kowa yake iya binta ba sai wanda Allah ya mai ga munkatar cikin rayuwa. Allah ka samu daga cikinsu. Allah ya ce duk wanda ya kafirce bayan haka, to waɗannan su ne daga cikin fasikai, in ji Allah. Waɗannan su ne fasikai. Haka ma Allah ya ce walillahi al'izzatu wali rasulihi fi suratul munafiqun.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل.
Na'am.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يفقهون.
Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa lallai izza, ƙarfi, mulki, buwaya, iko yana wurin Allah, na Allah ne. Allah ke iya ba da mulki a doron ƙasa, Allah ke ba da arziki a doron ƙasa, Allah ke baka lafiya a doron ƙasa, Allah ke tafiyan ma da talaucin da ke damunka da kuncin da ke damunka. Babu wani mutum daga cikin mutane a gidan duniya ko aljani ko mala'iki da ke iya tafiyan ma da wata cuta da Allah ya shafi ka da ita.
To izza ta Allah ce, kuma tana ga manzon Allah, kuma tana ga mu'minai, sai dai munafukai ba sa fahimta, in ji Allah, ba su ganewa. Baka taɓa samun mai imani ba ya kaskanta a gaban kafirai kaskantattu a gidan duniya. Duk inda yake sai Allah ya taimake shi. Talauci ba aibu ba ne. Samun kanka a irin waɗannan ƙasashen ba aibu ba ne cikin rayuwa. Babban aibi shine zamto zuciyarka babu imani a cikinta. Mu tsaya kan imani. Har wa yau Allah ya ƙara tabbatar muna a suratu Ali Imran cewa taimakon Allah yana nan akan muminai dare da rana, waɗanda ke da ƙarfin imani, waɗanda ba a samu raunin imani a cikin zukatansu ba. Allah ya kwantar da hankali na muminai, Allah ya musu albishir na samun ɗaukaka, na samun izza, na samun arziki, na samun nutsuwa a doron ƙasa duk inda suka taka a cikin doron ƙasa. Allah ya ce wala tahinu wala tahzanu.
ولا تهنوا ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tahinu, kada ku taɓa samun rauni na zukata, kada ku taɓa samun raunin imani, kada ku taɓa samun ƙasƙanci a cikin zukatanku. Wala tahzanu, kuma kada ku taɓa baƙin ciki a cikin rayuwa. Kana mumini bawan Allah, kana kai goshinka a gaban Allah so biyar a cikin wuni tare da nafilfili, sa'an nan zaka samu baƙin ciki a cikin rayuwa? Sai dai idan babu Allah. Zaka samu rauni a cikin rayuwarka, babu wannan gare ka duk inda ka sa kanka a gidan duniya. Allah ya ce wa antumul a'laun, ku ne waɗanda an maɗaukaka a doron ƙasa. Wanda Allah ke ba da ɗaukaka, to shi zai ta ɗaukaka ku a gidan doron ƙasa. In kuntum mu'minin, amma da sharaɗi in kun kasance masu imani. Kaga an rataye wannan da shi. Ashe kana samun ɗaukaka ne da rashin samun baƙin ciki da takura a cikin rayuwa in ga imani. Wallahi mumini bai taɓa wayo gari ba, ko da a ce babu tiya guda ta abinci a gida ne, yanzu cewa Allah bai so ne a cikin rayuwa, saboda ya san yana tare da Allah. Shekara nawa Allah ke ciyar da kai? Abubuwa nawa na faru a cikin rayuwarka wanda kai ka san da a ce babu Allah, wallahi da baka rayu a gidan duniya a yau. Da ba za ka iya fitowa ka je masallaci kai sallah ba, da ba za ka iya shiga jirgi ka je Saudiya ba, da ba za ka iya zuwa ko ina ba. Kafirai suna cikin rudani, suna cikin razani, amma muminai daɗa samun yaƙini suke da Allah, saboda sun san Allah nasu ne. Allah bai son kafirai, bai son aikin kafirai ga baki ɗaya. Mumini kai yake so. Talauci da yake ɗora maka jarabawa ce, rashin lafiya da yake ɗora ma jarabawa ce, don ya gaya gaske imaninka take. Shi yasa ƴan uwa musulmi, da imani ne al'umma ke samun ɗaukaka a doron ƙasa, da imani ne al'umma ke samun mulki a doron ƙasa, da imani ne al'umma ke samun nasara a doron ƙasa. Duk wanda ya yi baran-baran da imani, babu shi babu taimakon Allah cikin rayuwa. Shi yasa babban hanya tako da mutum zai yi na aiki don ya cimma hanya ta nasara da izza da karama a wurin Allah shine ta hanyar tabbatar da imani a cikin zukata. Don haka me imani, ‘yan uwa musulmi? Bisa ga istilahi na malaman shari'ar musulunci, me imani? Wanda idan ka ɗauko bayanin malamai game da harshen Larabci, abin da ake nufi da imani, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake ambatawa a cikin Majmu'ul Fatawa a mujallar na 7 shafi 638, yake cewa al-imanu huwa al-iqrar la mujarrad at-tasdiq, wal iqrar ضمن قول القلب الذي هو التصديق، وعمل القلب الذي هو الانقياد، تصديق الرسل فيما أخبر رسول فيما أخبر، والانقياد له فيما أمر، كما أن الإقرار بالله هو الاعتراف به والعبادة له. Imani shine tabbatarwa, ba kaɗai gaskantawa ba. Ka yadda, sannan sai ka faɗi da bakinka cewa ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah. Sannan a ga aikin akan gaɓoɓinka, ka dinga sallah, ka yi azumi, ka ba da zakka, kada ka cuci bayin Allah. Sa'annan zuciyarka ta riƙe wannan, babu ko shakka. So wannan babu ko shakka shine imani.
Wanda haka ma Muhammad ibn Salih al-Usaimin ya ambata a cikin Majmu'ul Fatawa nashi. Haka ma a cikin sharhi na Aqida al-Wasitiyya a mujallal na farko shafi na 54. Ga shari'ar musulunci abin da ake nufi da imani, i'tiqadul qalbi, zuciya ta kudurta a cikinta cewa ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah, ba wanda ya cancanta in mai sallah, in mai azumi, in roƙe shi biyan buƙata sai Allah, ba wanda ya cancanta in dogara gare shi sai Allah. Sannan harshen kai faɗi la ilaha illallah, wa amalul jawarih wal arkan, sa'annan gabanka su yi aikin. In ka ce ka yi imani da Allah, sai a ganka kana sallah, sai a ganka kana azumi, kuma azumi na haƙiƙa ne, ba azumin shirme ba a cikin rayuwa na ɓata maka lokaci, kana gulma, kana cin naman mutane, kana zage-zage, kana kallace-kallace da sauraron kaɗe-kaɗe. Wannan ba azumi ba ne. Gara ma ka je ka sha ruwanka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan cikin ka ne kaɗai ya azumi wannan, amma sauran gaɓoɓinka ba su yi azumi ba. Wanda abin da ke faruwa kenan a yau, kana azumi amma kana sauraron disco. Allah ka shigar da mu. Wanda shi imani babu ko shakka yana da rassa kusan ƙwara 77 a sunnar Annabi Muhammad. Mafi ɗaukaka daga cikin rassa na imani shine faɗin la ilaha illallah, kalma ta tauhidi ta tsoron Allah. Mafi ƙanƙanta daga cikin rassan imani shine jaye abin da ke cutar da al'umma akan hanya, wanda al-Imam Tahawi haka ya ambata a cikin Aqidatul Tahawiyya a shafi na 176, wanda yake cewa imani huwa al-iqrar bil lisan, shine tabbatarwa da harshe, wa tasdiq bil janan, haka ma da kudurtawa a cikin zuciya, wa jami'i ma sahha an rasulillahi min ash-shar'i wal bayan kulluhu haqq. Ka tabbatar da cewa dukkanin abun da ya inganta daga manzon Allah na shari'a da wani bayani dukkanin shi gaskiya ne, ko da a ce kai baka gan shi ba. Ka duba me yasa Abubakar As-Siddiq ya samu wannan daraja ta As-Siddiqin, mai tsananin gaskantawa ga Allah da Annabi Muhammad. Saboda shi da an bashi labarin Annabi Muhammad ya faɗi abu kaza, ko da bai gani ba, in dai Annabi faɗi wallahi ya yadda. Ka yadda kawai dukkanin abin da ka ji an ce Annabi Muhammad ya faɗi zai faru, sai ka yadda ka tabbatar da cewa daga wurin Allah ne, saboda Annabi Muhammad baya ƙarya, duk abin da yake faɗi gaskiya ne. Saboda Allah ya ce wa ma yantiqu
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Shi Annabi Muhammad baya magana ta son zuciya, duk abin da yake faɗi wahayi ne daga wurin Allah. Shekaru kusan 40 Annabi Muhammad ba a taɓa kama shi da ƙarya ba, ba a taɓa kama shi da cin amana ba gabanin annabtaka. Su me tsammanin ka yanzu ya zamto annabin Allah kuma manzon Allah, anya ko zai iya yin ƙarya bayan ga wahayi ya zo mai daga wurin Allah? Gabanin a saukan mai da wahayi matsayin annabi manzo bai taɓa yin ƙarya ba kusan shekaru 40. Anya bayan wahayin Allah zo mai zai iya yin ƙarya ko? Ba zai iya ba. Mu gasganta Annabi Muhammad. Sannan shi imani ɗaya ne, ma'abuta imani a asalinsu ɗaya ne gabaki ɗaya. Kuma bambancin da ake samu a tsakanin bayi masu imani a wurin Allah yana tabbatuwa ne ta hanyar tsoron Allah, ta hanyar kiyaye dokokin Allah. Wanda ya fi ka tsoron Allah ya fi ka daraja a wurin Allah, da kuma sabawa son zuciya. Duk abin da ya zanto son zuciya ne ka bar shi a cikin rayuwarka. Haka ma Ibn Abil Izz al-Hanafi ya ambata a cikin Sharh Tahawiyya. Haka ma al-Imam al-Ajurri ya ambata a cikin Kitabun Shari'a a shafi na 96, ya ce i'lamu, ku sani ya ku bayin Allah, rahimanallahu ta'ala wa iyyakum, Allah maɗaukaki ya ji kanmu da ku, annal ladhi alaihi ulama'ul muslimin, abun nan da malaman musulmai suke akan shi, annal imana wajibun ala jami'il khalq, imani wajibi ne akan dukkanin halittun Allah, dole ne su yi imani da Allah. Wanda ma'ana tai Huwa tasdiqun bil qalb, shine gasgantawa a cikin zuciya, wa iqrarun bil lisan, sa'annan harshe tabbatar, wa amalun bil jawarih, sa'annan gabbai su yi aiki. Thumma alamu, sa'annan yace ku sani, annahu la tajzu'u al ma'rifatu bil qalbi wat tasdiq, sani da ke zuwa a cikin zuciya da gasgantawa bai isan ma mutum kadai, illa an yakuna ma'ahu iman bil lisan nutqa, sai face an samu imani da harshe ta hanyar da harshe zai yi furci, ya furta kalma ta la ilaha illallah. Wala tajzu'u ma'rifatun bil qalb, sa'annan sani kadai na zuciya, wa nutqun bil lisan, da furci da harshe bai tabbatuwa, bai amfanin mutum dan ka faɗi la ilaha illallah, ba zai amfane ka ba, ba za ta amfane ka ba har sai ya zamto kana aiki da dukkanin abin da la ilaha illallah ta lazanta maka, ta wajabta maka yi sallah ko. To idan ya zamto baka yin sallah, ko da ka faɗi la ilaha illallah sai da ka jiyar da dukkanin halittun Allah suka jiya, wallahi gobe kiyama ba za ta amfani ka ba. Saboda duk wanda bai sallah ya musanta ta, wannan kafiri ne a sunnar Annabi Muhammad. Hukunci ne ka a yadda in ya mutu a mai wanka, ka a yadda in ya mutu a sanya mai likafani, ka a yadda in ya mutu a turbuɗe shi a cikin makabarta ta musulmai masu sallah. Hukunci ne a ɗauke shi a je a jefa bayan gari can, dabbobi su cinye ga baki ɗaya. Mi ake da mutumin banza kafiri wanda bai sallah a cikin addinin musulunci? Ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu dinga zuwa sallah a cikin jama'a. Lafiyar ka kalau, babu ciwon kai, babu na kafafu, babu na jiki, kana jin ladani a masallaci yana kiran sallah, ka zo wurin sallah a cikin jam'i, amma ka zauna cikin gida tare da iyalinka kai sallah tare da su. Sallah ta farilla, wallahi wannan Allah ba zai amshe ta ba a sunnar manzon Allah. Sallah ta wajibi ta jama'a wajibi ce akan dukkanin wanda ya imani da Allah, ya zo cikin masallaci ya yi sallah. Mu dubi makaho a lokacin Annabi Muhammad, ba a mai lamunin ya zauna gida ba, yana jin kiran sallah ya sallah shi kaɗai a gida, bai da jagora da zai jawo shi har zuwa masallaci, amma tun da yana jin kiran sallah ya zamto wajibi akan shi ya zo masallaci ya sallah. Ina ga kaifa da kake da idanu guda biyu na kallon TikTok da Facebook da Instagram da yawo a cikin doron ƙasa, ka je kasuwa, ka je ofis, amma baka yin sallah cikin jama'a. Ka zauna gida tare da iyalinka, za ka yi sallah azhar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko subahi. Ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Shi yasa Allah ya faɗi gaskiya, bayan mutanen kirki sun wuce, aka samu masu mayewa na banza suka biyo bayansu, suka wulakanta sallah, suka tozarta ta, ba su yin ta a cikin lokacinta, ba su yin ta a cikin al'umma, ba su yin ta irin ta Annabi Muhammad. Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Fasawfa Allah ya ce bayan mutanen kirki sun wuce, sai aka samu wasu 'yan baya suka zo suka maye mutanen banza, sun ka tozarta sallah saboda suna da wani mitin na siyasa ko na kasuwanci ko na unguwa, su jinkita sallah a cikin lokacinta. Saboda yana da wani kasuwanci ya jinkirta sallah a cikin lokacinta. Suka wulakanta sallah, suka tozarta ta, ba a yin ta yadda Annabi Muhammad yake yin ta. Allah ce da sannu za su haɗu da gayya, wanda Abdulwahid bin Zaid daga cikin magabatan musulunci ya ce, wanda wannan gayya ɗin wani rami ne da ke cikin wutar jahannama. Jahannama ma na neman tsarin Allah daga wannan ramin dare da rana kusan su 70 nan za a jefa su. Ya Allah ka shigar da mu. Mu yi aiki yan uwa musulmi, mu san da cewa duk yadda ya zamto muna faɗin la ilaha illallah, in dai har ba mu aiki da abin da ta lazimta, ta haramta a je wurin bokaye, ta haramta a yi ƙazafi ga bayin Allah mutanen kirki, ta haramta a yi ciniki na riba, ta haramta a ci dukiyar al'umma, ta haramta a yi girman kai a wulaƙanta bayin Allah, amma ba ka yi ga baki ɗaya, ta haramta a rantsi da wani Allah. To wallahi duk yadda kai sallah ba za ta amfane ka ba gobe kiyama. Man qalaha mu'taqidan ma'anaha wa kana amilan bi muqtadaha yub'ath yawm al-hashr najin amina. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah kuma ya zamto yana aiki da dukkanin abin da ta lazanta ta hukunta, to za a tara ta da shi a gobe kiyama yana wanda ya tsira kuma amintacce. Allah ka samu daga cikin su. Ƴan uwa musulmi, mu tsaya kan imani. Imani yana da rukunai, gimshiƙai a sunnar Annabi Muhammad, kamar yadda hadisi ya inganta daga manzon Allah wanda ke cikin Sahih Muslim, hadisi na 8, hadithin Jibril, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mashi aminci, wanda Umar ɗan Khattabi, sahabin Annabi Muhammad, yake ba da labari cewa mala'ika Jibril ya zo wurin Annabi Muhammad ya ce, ya Muhammad, ya kai Muhammad, mal imani, menene imani? Mala'ika Jibril ya tambayi Annabi Muhammad. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, an tu'mina billahi, shine ka yadda da Allah, ka yi iƙirari cewa akwai Allah, shine mahaliccin sammai da kasai da kula da dukkanin abin da ke cikinsu. Babu wani ganye da ke faɗuwa a gidan duniya na kowace itanya sai face Allah ya san da faɗuwa ta yi. Ka dubi halittu tarin yawansu a gidan duniya, suna cikin damuwa, su daga hannu su roki Allah, Allah na jin kowane daga cikinsu gabaki ɗaya. Babu inda zaka je ka ɓoye ka ce Allah bai ganin ka, babu shi a gidan duniya. Wa mala'ikati, kai imani da mala'ikun Allah, akwai su, halittu ne na Allah, da haske Allah halicce su, masu tsananin ƙarfi. La ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah cikin dukkanin umarnin da ya ba su, masu aikata abin da Allah ya ba su umarni ne. Ta Allah zai ba su umarnin su burkuce duniyar nan gabaki ɗayanta, wallahi da cikin ƙyatta ido sun yi gabaki ɗaya. Shi yasa mu tsoraci Allah, ƴan uwa musulmi. Allah na da hanyoyin halakar da mu, maganin masu ɗimbin yawa, duk wanda ya zanto ta kadari a gidan duniya. Sai dai istidraji ne Allah yake maka, ya baka dukiya, ya baka lafiya, kai tashar holiya a gidan duniya. Allah ya ce sanastadrijuhum.
سنستدرجهم من حيث لا يشعرون.
La ya'lamun.
من حيث لا يعلمون.
Wa umli.
وأملي لهم.
Na'am.
إن كيدي متين.
Allah ya ce za mu ta musu talala a gidan duniya ta inda ba su yi tamani ba, ta inda ba su sani ba. Mu baka dukiya, mu shimfiɗa maka arziki, mu baka lafiya da 'ya'ya, ga kadarori masu ɗimbin yawa, kana sabon Allah. To wallahi kiwon ragon laini Allah yake maka. Ka guji lokacin da Allah zai kama ka. Duk duniya babu wanda ya sa ya ƙwace ka a hannun Allah. Allah ka shigar da mu. Sa'annan mu yi imani da littattafan Allah da manzannin Allah da ranar alkiyama ta hanyar aiki don samun tsira a gobe kiyama. Mu yi imani da haɗuwa da Allah. Duk wanda yake son haɗuwa da Allah, shi ma Allah yana maraba da haɗuwa da shi. Kuma duk wanda yake kyamar haɗuwa da Allah, shi ma Allah bai son haɗuwa da shi. Mu yi imani da kaddara mai kyau da maras kyau a cikin rayuwa. Sannan imani yana da zaƙi, yana da ɗanɗano a cikin zuciya. Idan ka san za ka ɗanɗana alawa a cikin bakinka ka ji zaƙi, wallahi haka imani ya fi alawa zaƙi a cikin zuciya, in ji manzon Allah. Sai dai ba kowa yake gane wannan ba, ba kowa ya taɓa ɗanɗana zaƙin da ke cikin imani ba. Allah ka ba mu ikon ɗanɗana ta yi. Duk da Annabi Muhammad ya yi bayanin hanyoyin da mutum ke bi ya samu ɗanɗana imani a cikin zuciya ta yi, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi na 34. Annabi Muhammad ya ce, hadisin Al-Abbas bin Abdul Muttalib ya ce, hakika Annabi Muhammad ya ce, dhaqa ta'amal imani man radiya billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin rasula. Ya ɗanɗani ɗanɗanon imani duk wanda ya yarda da cewa Allah shi kaɗai ne Ubangiji, shi kaɗai ne abin bauta. Sa'an nan ya yarda musulunci shi kaɗai ne addinin Allah, ya yadda kuma Muhammadu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo a bayan manzon Allah cewa manzo ne, annabi ne, makarici ne, kasun gurmin ta kadarin makarici ne a gidan duniya. Saboda bayan Annabi Muhammad an riga da an kulle ƙofa ta annabtaka. To duk wanda ya zo a bayan manzon Allah makarici ne, babu ko shakka. So duk kai da wannan, ka tabbata ka samu zaƙin imani, in ji manzon Allah.
Ka ɗanɗane shi wannan fa. To ya game da zaƙin imani shi ko? Ya ake samun zaƙin imani a cikin zuciya, wanda zaƙin imani ya fi zaƙin alewa a cikin baki a lokacin da harshe ke ɗanɗananta? Wallahi ya fi wannan, in ji Annabi Muhammad. Yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara mashi yadda, wanda wannan hadisin babu ko shakka ingantacce ne. Hadisi na 16 a cikin Bukhari, a cikin Muslim hadisi na 43, ingantacce daga Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce: Thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Ababe guda uku, duk wanda aka same shi da su, to wallahi ya samu zaƙin imani, in ji manzon Allah. Mu lura, ‘yan uwa musulmi, zaƙin imani kamar yadda Annabi Muhammad ya ambata yana cikin waɗannan ababen guda uku. Wata riwaya Annabi Muhammad ya ce ya samu ɗanɗanon imani. Na farko, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zamto Allah da manzonsa su an mafi soyuwa a gare ka fiye da duk wanda ba Allah ba ko manzon Allah. Ka fi son Allah fiye da yaranka, ka fi son manzon Allah fiye da 'ya'yanka, ka fi son manzon Allah fiye da kasuwancinka, ka fi son Allah fiye da duniyarka, ka fi son Allah fiye da mukaminka, ka fi son manzon Allah fiye da matsayinka, ka fi son manzon Allah fiye da kowa a gidan duniya. Sai ka fara tabbatar da wannan, sannan za ka samu wata ɗabi'a ɗaya daga cikin ɗabi'un da ke tabbatar da samun zaƙin imani a cikin zuciya. Amma idan ya zamto ka fi son yaranka sai da Allah ko manzon Allah, ba za ka taɓa samun wannan a cikin rayuwarka ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Inda matarka ke hana maka zuwa sallah, inda iyalanka ke hana maka zuwa neman ilimin addinin Allah, wanda a cikin shi ne ake samun tsira a gobe kiyama, inda siyasarka, kujerarka, kasuwancinka yake hana maka zuwa neman ilimin addinin Allah, yake hana maka tabbatuwa akan imani, za ka yi shirka, a kashe rayukan mutane ko nawa ne baka damu ba a cikin rayuwarka, a sha jinin jinjirai nawa ne baka damu ba a cikin rayuwarka, a kashe duk wanda za a kashe, a yanka duk wanda za a yanka, baka damu ba. Wallahi babu zaƙin imani a cikin zuciyarka. Na biyu, Annabi Muhammad ya ce: wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Kuma ka so mutum ba ka so ne sai dan Allah. Wannan matsala ce mai girma a cikin zukata. Mafi yawancin soyayyen mu a gidan duniya a yau ba dan Allah ba ne. Muna bin wasu abubuwa ne na gidan duniya. Za ka so wani saboda abin da yake baka, kana son shi ne saboda dukiyar shi, kana son shi ne saboda wani abu da ke aikowa a gidanka na abinci, na kuɗi, na mai da sauransu, amma ba don Allah kake so ne ba. Inda kake son kafiri fiye da yadda kake son Allah, in lokacin Christmas ya yi za ka je ka taya shi murna, duk da gashi a cikin addininka wannan kafirci ne, amma ka da saboda wurin aikin ku ɗaya, makwabcinka ne, ai ya taimaka maka a lokacin da 'yan uwanka musulmi suka ƙyale ka, kai ka fifita wannan fiye da tabbatuwa akan imani. Mu so dan Allah, 'yan uwa musulmi. Wallahi azim, babu abin da ke kuɓutar da mu a gaban Allah kamar soyayya ta tsakani da Allah. Wanda ya suka so juna dan Allah, babu wata dangantaka a tsakaninsu illa musulunci, sun haɗu ne a wurin tafarkin Allah, kamar yadda muka haɗu da ku tafarki na Allah. To wallahi Allah zai aza mu a wani matsayi a gobe kiyama wanda annabawan Allah da shahidai sai sun yi burin ina ma da a ce sun samu wannan matsayin da Allah ya ɗora mu a gobe kiyama. ‘Yan uwa musulmi, mu so juna don Allah. Duk waɗanda suka so junansu don Allah kawai, waɗannan za su tashi ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah a lokacin da babu ta inuwa sai inuwar Allah. Suna tafiya tare da su da annabawan Allah da siddiƙai da shahidai da bayan Allah na kirki. Allah ka samu daga cikinsu. In za ka so mutum, ka so shi don Allah, ba don abin duniya ba. Mace ce za ka so, ka so ta don Allah. Miji ne za ki so, ki so shi don Allah. Kar ka so shi don wani abu na duniya, ka so don Allah kawai. Shi kaɗai ne ke iya tsirar da ku a gobe kiyama. Don duk inda aka haɗu ba don Allah ba, To a ƙarshe sai an yi rabuwa ta uwa ka uba ka a cikinta. Allah ka shigar da mu. Sa'an nan na uku, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fil nar. Kuma mutum ya kyamaci da ya koma a cikin kafirci kamar yadda yake kyamatar a jefa shi a cikin wuta, a tsoma shi a cikin wuta, in ji manzon Allah. Ka kyamaci kafirci da kafirai da aikin kafirci a cikin rayuwa. Babu ka babu kafirci, babu ka babu kafirai. Wanda wannan imanin yana da haske a cikin zuciyar bayin Allah. Wallahi dukkan imani da Allah, Allah zai sanya wani haske a cikin zuciyarka. Ba ka taɓa rasa kyakkyawan zato ga Allah Maɗaukakin sarki, ba za ka taɓa rasa wannan ba. Duk inda hanya ta toshe maka, sai Allah ya buɗe maka dubbanta a cikin rayuwa. Ba ka taɓa waye gari ka ce wayo Allah, wayo ni kaina, ina zan sa kaina, saboda kana tare da Allah. Kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda na cikin as-sahiha hadisi na 2268, yana cikin Sahihul Jami' hadisi na 5682, ya inganta daga Annabi Muhammad, daga Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Yace Annabi Muhammad ya ce: ma min alqulubi qalbun illa walahu sahabatun ka sahabatul qamar. Babu wata zuciya daga cikin zukata sai face tana da wani girgije kamar girgijen wata. Bainama alqamaru mudi'un id alatu sahabatun fa adlama. A lokacin da wata ke haske yana sheƙi, sai a samu wani girgije ya zo ya sha makance wannan watan ga mutanen duniya. Sai ka ga wata ya koma dilm, wannan fa yayi duhu. Id tajallat anhu, a lokacin da kuma girgijen ya matsa ya jaye daga watan, wa adaa, sai ga watan ya haska farifes, wannan fa yana kyalli shi, ya haskaka duniya ga baki ɗaya. Wa bainama rajul yuhaddithu id alatu sahaba. Mutum na cikin tattaunawa, yana magana, yana fira da taɗi da mutane, kawai sai ga wani girgije ya zo ya sha makance shi. Fanasiya, sai ya manta da Allah, ya manta da addinin Allah, ya ta faɗin sabon Allah, ya ta zuka ƙarya a cikin rayuwa ta, ya saba alƙawari, ya yi munafunci, ya yi gulma. Id tajallat anhu fa zakara. A lokacin da wannan girgijen ya jaye, sai ga mutum ya tuno da Allah, sai ya gane ashe yayi laifi, yayi gulma, yayi sabon Allah. A lokacin da aka yi wa'azi, sai ya tuno da Allah madaukakin sarki. Irin waɗannan su ne bayan Allah, ita ce zuciya ta mumini. Tajallat ay zaharat, ya'ni ta'tari qalb al-mu'min fi ba'd al-ahyan sahabatun min sahib al-ma'asiya. Akwai lokacin da giragizai na sabon Allah za su biyo rayuwar mumini, kamar yadda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa tu'radul fitan ala al-qulubi kal hasid 'udan 'uda. Ana bijiro da fitintunu na sabon Allah, na zina, na shaye-shaye, na gulma, na munafunci, na cin amana, na yaudara, na makirci a zuciyar mumini kamar yadda ake saƙa zaren tabarma, zare bayan zare. Wannan fa ga mace ta gitta, mutakashifatul aura, tana tsirara. Iblis ya tsansa maka wani abu a cikin zuciya, sai ka jaye kanka, ka ji tsoron Allah, sai ka tuno da cewa Allah bai son haka, ya haramta, sai ka jaye. Ana nan dukiyar haramun ta zo a wurinka a cikin shagonka, ɗinki kake yi ne, kanikanci kake yi ne, gyaran waya kake ne, gumi kake sai suwa ne, ɗan siyasa ne kai, attajiri ne kai, an kawo dukiyar haramun, kai malami ne, sai ka ji tsoron Allah, ka ki karɓar wannan dukiyar saboda ka san haramun ne. A sake bijiro ma da shaye-shaye, ka ji tsoron Allah, ba za ka yi ba. Fushi ya zo ya hau dokin zuciyarka, ka saki matarka, amma sai ka kasa, babu kyau wannan fa. Kana so ka zalunci, sai ka kasa, duka haka dai. Kamar yadda ake tunka zaren tabarma, haka ake bijiro da bala'uka sabon Allah ga zukatan mu'mini dare da rana. Sai Annabi Muhammad ya ce fa ayyama qalbin ushliba, duk zuciyar da ta sha wannan sabon na Allah, ta aikata wannan zunubin, nuqtatan sauda'a fi qalbihi, Sai a ɗiga wani bakin ɗigo a cikin zuciyar mutum. Sai ka ga wallahi a dalilin zunubin nan da kai, sai ka kasa samun yin sallar asubahi cikin jami'i. Bacci ya ma yawa a cikin dare. Sai ka kasa miƙewa kai sallar tarawih. Wallahi duk sabon Allah ne ke hana muna bautar Allah lafiya kalau. Ka je lafiyar ka kalau, ba abin da kake yi, amma ba za ka yin tarawih cikin jama'a ba. Ba za ka iya zuwa tahajjud ba. Ka kasa buɗe alƙur'ani ka karanta. Wallahi duk wanda ya kasa tsayuwa akan bautar Allah, zunubai ne suka mai katutu a cikin zuciya. Wannan bakin digon ne da ake ɗaga maka, ake ɗiga maka. Baka tuba ba, ka sake aikata wani zunubi, a sake ɗiga maka wani. Baka tuba ba, ka sake aikata wani zunubi, a sake ɗiga maka wani. Har ya kai da zuciyar taka ta yi baki satik. Wannan fa ka ɗauka kamar tukunya ce, kamar yadda Shehu Abdullahi Gwandu, Allah ya ji kanshi, yake ambatawa a cikin Sabilun Najati, yake cewa shi zunubi a cikin zuciyar mumini bawa Allah kamar tukunya ce sabuwa, aka sayo ta, aka dafa abinci a cikinta. Wannan bakin na gawayi na wuta ya kona bayanta. Idan ba a wanke ba, aka sake dafa wata dafuwa a cikinta, bakin zai ƙara ƙaruwa ne. Idan ba a wanke ba, aka sake dafa wata, haka zai wayi gari wannan tukunyar ta baki su gaba ki ɗaya. To kamar haka ne zunubi, kana yi baka tuba zuwa ga Allah, zuciyar na ƙara rauni. Wata rana sai Allah rufe ta gabaki ɗinta. Ga gaskiya kana gani, amma ba za ka iya bi ba, har ka wayi gari mutuwa ta cimma, ka samu kanka a cikin kabari, da ka ɗaga ido babu abin da kake gani illa itace da aka gitta maka cikin kabarinka. Kuma ƙarya ta ƙare, babu batun dawowa gidan duniya. Duk abin da ka riga da ka tara, wa jami'a ma hasaltahu wa jama'atahu haqqan yaqinan ba'da mautika yadhhabu. Duk abin da ka tara na dukiya, na iyali, na me, duk ka ba su a gidan duniya gabaki ɗaya. Baka zuwa da ko guda, zaka je ne da ayyukan nan naka na alkhairi, salloli, azumma, karatun Qur'ani da sauransu gabaki ɗaya. Allah ka sa mu cika da imani. Yana da kyau mu dinga duba da zukatan mu, ƴan uwa musulmi. Zunubi ke hana ka samu jin daɗi da walwala a gidan duniya. Kullun cikin tagumi, kullun cikin kunci. Ga dukiyar ka samu, amma babu kwanciyar hankalin cinta, saboda baka tare da Allah. Shi yasa Allah ya siffanta zuciyar mumini a cikin Alqur'ani a Suratul Nur. Allah madaukakin sarki yake ambatawa game da lamarin zuciya ta mumini, misali mai kyau a cikin Alqur'ani a Suratul Nur. Yace: Allahu nuru samawati wal ard.
الله نور السماوات والأرض.
Na'am.
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.
Na'am.
المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار.
Na'am.
نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah ya ambata a cikin wannan ayar cewa Allah shine wanda ke haskakar da sammai da ƙasa gabaki ɗaya. Misalin hasken Allah, mathalin nurihi ka mishkatin fiha misbah. Misalin hasken nan na Allah kamar taga ce aka huda a cikin bango. Irin tagogin da ake a wancan zamanin kenan. Irin shekaru da aka wuce ne da iyaye da kakanni misali. Tagar da ake a cikin bango wannan fa. Ɗan wani ɗaki ƙarami haka dai kamar taga. To sai aka sanya fitila a ciki, fiha misbah. Al-misbahu kazzujaja. Ita kuma wannan fitila ta zamto kamar wata gora, kamar wata kwalba. Ita kuma zujaja ka annaha kaukabun durdi.
Kamar wani tauraro ne mai sheki, mai haske. Yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna, wanda ana haskunna shi ne daga wata icenya mubarakatin, wadda ake ke da albarka, zaitunatin, ta zaitun, la sharqiyatin wala gharbiyya, ba a samun ta gabascin duniya ballantana kudancin duniya. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tasamsu nar, wanda wannan man nata ya kusa da ya haskaka ko da a ce ko ba a kunna mashi wuta ba. Wa'annan makamashin da ke ciki, ko ba a kunna wuta ba, sun kusa da su dinga haske, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ce haske ne bisa haske. Allah na shigar da wanda ya ga dama zuwa ga hasken shi. Allah ka shigar da mu. Mu duba a wannan misalin na Allah ya siffanta zuciyar mumini bayan ga haske na fitira ta Allah, ta cewa kowa ya san da cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta. Duk wanda aka halitta a gidan duniya, kowa ka gani daga baya fanɗarewa yayi wallahi. Kowa kan gaskiya aka haife shi. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Iyaye ne ke canja ‘ya'ya su koma walau Yahudawa, kafirai, masu bautar wuta, mushrikai, yan bidi'a, kafirai da sauransu gabaki ɗaya. Amma kowa akan hasken Allah aka haife shi. To ga wannan hasken na fitira, kuma sai ga haske na Alƙur'ani ya sauka a cikin zuciyar mutum, ga haske na sunnar Annabi Muhammad ya sauka a cikin zuciyarka. Kaga imani ya ƙara ƙaruwa akan imani, haske bisa haske, in ji Allah. Wanda wannan hasken ne zai fito daga cikin zuciyarka sai ya ɗan fuskarka, gaɓoɓinka gabaki ɗaya. Ga haramun kana gani, ba za ka iya sa hannu ka ɗauka ba. Ga haramun kana gani, ba za ka iya ɗora idanu ka kalla ba. Ga haramun kana gani, ba za ka iya sa baki ka faɗi ba. Saboda hasken Allah ne akan haske ke a cikin zuciyarka, ya bayyana a gaɓoɓinka gabaki ɗaya. So haka zuciyar bawan Allah take. Kuma lalle tabbas, babu ko shakka, shi imani yana da ɗanɗano da zaƙi a cikin zuciyar bayin Allah. Wanda kamar yadda ya inganta a hadisi daga Abi Sa'id Al-Khudri, hadis marfu', duk da malamai na cewa hadisi ne mawqufi na Huzaifa dan Yaman. Wanda lafazin shi shine kamar yadda yake a cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbali a mujallal na 3, hadisi na 17, yana cikin Mujma'uz Zawaid, mujallal na farko, shafi na 63, cewa Huzaifa dan Yaman ya ce: alqulubu arba'atun, su zukata kashi uku ne. Qalbun ajrada fihi mithlu siraj yuzhir, akwai zuciyar da ta zanto tsirantatta ce kamar fitila wadda ke haskawa. Fa qalbul mu'mini sirajuhu fihi nuruhu, ita zuciya ta mumini haskenta, fitilarta shine haskenta. Zuciyar mumini dare da rana tana haskaka da imani, tana haskaka da tausayin bayan Allah, da jinkan bayan Allah, da tausaya ma masu rauni, talakawa, miskini, dare da rana. Babu girman kai a cikinta, babu hasada, babu fushi, babu raunin imani. Zuciya ce da ta tsirarantaka, ta tsiraita daga shirka da Allah, babu shakka a cikin imani, babu cin amana, babu hasada, babu kyashin juna, babu jewa, ba munafunci, babu gulma ga baki ɗaya. Wa ashraqa fihi nurul iman, sai hasken imani ya yawa su a cikin wannan zuciyar. Tana tausayin dabbobi, tana tausayin mutane, ba za ta taɓa ganin mutum cikin wani yanayi ba, tana da ikon fidda shi kuma ta kasa ga baki ɗaya. Wa anara fihi misbah tauhid, haka ma fitilar tauhidi ta haskaka wannan zuciyar gabaki ɗaya. Fadhalika qalbul mu'min, wannan ita ce zuciya ta mumini, in ji wannan sahabin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda babu ko shakka wannan wani asali ne mai girma daga cikin asulla na Ahlus Sunna wal Jama'a, tafarki na tsira kenan, wanda babu karkata a cikin shi. Wanda wannan abin da ya kamata mu sani shine cewa annal imana yazidu wa yanqus, shi imani yana karuwa sa'an nan yana raguwa a cikin zuciyar bawa.
Imani yana ƙaruwa sa'an nan yana raguwa a cikin zuciyar bawa. Wa hadha huwa mu'taqadun nabi sallallahu alaihi wasallam wa mu'taqadus sahaba wa mu'taqadus salaf salih ridwanullahi alaihim ajma'in. Wannan shine aqida ta manzon Allah, shine aqida ta sahabban manzon Allah, shine aqida ta magabatan musulunci, cewa imani yana ƙaruwa yana raguwa, kamar yadda ya zo a cikin sharh usul i'tiqadi Ahlus sunnati wal jama'a na Hibatullahi Ibn al-Hasan al-Lalaka'i a mujallar na biyu, shafi na 10 zuwa na 14. Haka ma da kitabun shari'a na al-Imam al-Ajurri a shafi na 88 zuwa shafi na 95. Haka ma da Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a mujallar na uku, shafin 177. Imani yana raguwa sa'an ne yana ƙaruwa, wanda ta nan ne za mu iya fahimtar nau'ukan zukatanmu da kuma yadda imanin muke a cikin zukatan. Wanda al-Imam al-Bukhari, Allah ya ji kanshi mashirhama, limamin malaman hadisi, ya ambata a cikin Kitabul Iman, ya mai wani babi da babu ziyadatul iman wa nuqsanihi, saboda fal imanu yazidu bil ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Shi imani yana karuwa ne ta hanyar biyayya ga Allah. Duk kana bin dokokin Allah, kana riko da sunnar Annabi Muhammad, imanin ka daɗa karuwa yake a cikin zuciya. In kuma ka dinga sabon Allah, ka rage bin sunnar Annabi Muhammad, imani yana raguwa a cikin zuciyarka, kamar yadda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani a suratul Fath: huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Allah shine wanda ya saukar da nutsuwa a cikin zukatan mu'minai don su ƙara imani tare da imaninsu. Talauci bai taɓa sa sahabban Annabi Muhammad sun ja da baya cikin addinin Allah ba. Yunwa ba ta taɓa sa sahabban Annabi Muhammad sun yi bore ga manzon Allah ba. Kunci na rayuwa bai taɓa sa sahabban Annabi Muhammad suka rage imani da Allah Maɗaukakin sarki ba ko yaƙini ga Allah. Allah ya saukar da nutsuwa a cikin zukatansu, wancan hasken ne akan haske, saboda suna tare da Allah dare da rana. Lillahi qaumun akhlasu fi hubbihi faktasahum faradiya lahum khuddama qauman idza janna adh-dhalamu alaihim batu qiyaman sujjadan wa qiyama. Allah na da wasu mutane da ya keɓance su, ya yadda da su matsayin masu hidima ga addinin shi. Gaɓoɓinsu gabaki ɗaya masu hidima ne ga addinin Allah, da ka gan saurin Allah zuwa ga Allah don yarda Allah dare da rana. Wannan su ne bayan Allah. Ula'ika humul mu'minuna haqqan, su ne muminai na tsantsa na gaskiya. Wannan fa mutane ne idan dare yayi, duhu ya sauko, za su miƙe a cikin dare suna sallah, suna kai goshi ga Allah, suna kai bukatoci zuwa ga Allah. Ba su tsoron kowa a gidan duniya, ba su neman biyan buƙata da gurin kowa a gidan duniya. Sai Allah ya keɓance su da rahama ta yi. Wa sayaskununa minal jinani sukana, kuma wallahi za su zauna a cikin gidajen aljanna, in ji manzon Allah, saboda ƙarfin imaninsu. Babu abin da ke sa mutum ya samu imani kamar tsayawa akan tafarki na as-siratul mustaqim da riko da Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad ka'in da na'in cikin rayuwa. Ka tabbata akan haka har zuwa lokacin mutuwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kakku yadda kuma ta sai face kuna musulmai. Duk yadda take kayawa, ka mutu musulmi cikin rayuwarka. Musulmi ɗaya ke samun jinkan Allah gobe kiyama. Wallahi kafiri babu shi babu rahamar Allah. Allah ka shigar da mu. Dan haka Allah ya ƙara musu ƙarfin imani tare da nasu. Sun ƙara aiki, sai Allah ya ƙara saukar da natsuwa a cikin zukatansu. Sun ƙara ɗa'a, sai Allah ya ƙara saukar da aminci a cikin zukatansu. Sun ƙara jin tsoron Allah, sai Allah ya ƙara musu ƙarfin imani tare da wanda suke da. Kaga imani kan imani shine nurun ala nur, haske akan haske. Wazidnahum huda. Ka duba Ashabul Kahfi, bayan sun miki Allah ya gasganci imanin da ke cikin zukatansu, sai Allah ya ƙara musu shari'a, suka zauna akan tafarki madaidaici.
Suka ƙi rabuwa da addinin Allah. Kuma Allah duk lokacin da gaskiyarka sai ya ƙara ma imani. Wa izdada alladhina amanu imana. Allah yana ƙara ma waɗanda suka yi imani imani wani akan wanda suke da a cikin zukatansu. Shi yasa ya inganta a hadisin Annabi Muhammad, kamar yadda yake a cikin Al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim, Allah ya ji kanshi, a mujallar na farko shafi na 45. Yana cikin Sahihul Jami' as-Saghir hadisi na 1590. Yana cikin Faidul Qadir na al-Imam Shaukani mujallal na biyu shafi na 323. Daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara musu yadda, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, haqiqa annabi Muhammad ya ce, innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu ath-thawba, fas'alullaha ta'ala an yujaddida al-imana fi qulubikum. Ku sani lallai imani yana tsufa a cikin zukatan ɗayanku, in ji manzon Allah, kamar yadda tufafi suke tsufa, in ji annabi Muhammad. Yadda kasan tufafi wani zai tsufa, wannan fa ba za a ma iya gyara shi ballantana a ba wani ba, sai dai a yas a cikin bola. To haka imanin wani ke koma a cikin zuciya ga baki ɗaya. Imanin shi ya tsufa, babu wani abun kai gida a cikin shi baki ɗaya. Shi yasa annabi Muhammad ya ce don haka ku dinga roƙon Allah dare da rana, Allah ya sabunta imani a cikin zukatanku. Al-Imam al-Munawi, Allah ya ji kanshi mashi rahama, kamar yadda yake a cikin Faidul Qadir a mujallar na biyu shafi na 323, yake cewa innal imana la yakhlaqu ay yakadu an yabla. Shi imani ya kusa ya tsufa a ciki fi jawfi ahadikum ayyuhal mu'minun, a cikin zuciya, a cikin jiki, a cikin ruhi na ɗaya daga cikin ku ya ku mu'minai, kama yakhlaqu thawba, kamar yadda tufafi ke tsufa. An kamanta shi da tufafi ne wannan fa aka isti'ara. Shabbaha al-iman bi shay'in alladhi la yastamiru ala ayatihi. Allah ya kamanta imani da abun da bai taba tabbatuwa akan kamatai. Tufafi kenan. Duk yadda ka sa tufafi a yau, ka sa ka wanke, ka sa ka wanke, wata rana sai kalar ta canja ga baki dayanta, wata rana tufafin za su yayyage, wata rana tufafin za su tsufa ga baki dayansu har a yas. To karma haka imani yake. Kaga ashe abin da ya zamto haka kana buƙatar ka ba da kula a cikin shi. Imanin mafi yawancin al'ummar wannan zamanin ya tsufa, ƴan uwa musulmi gabaki ɗaya, saboda ba a ganin shi a cikin gabansu, ba a ganin shi a cikin zantukansu, ba a ganin shi a cikin ayyukansu. Suna faɗi suna saɓawa. Allah ka shigar da mu. Shi yasa ce ku dinga roƙon Allah da ya sabunta imani a cikin zukatanku. Addu'a mafi kima shine zanto kullum kana roƙon Allah, Allah ya sabunta imani a cikin zuciyarka. Allahumma jaddid al-imana fi qulubina. Wanda za ka gane cewa shi Alƙur'ani gabaki ɗayan shi tun daga farko ne har zuwa ƙarshe, wallahi yana magana ne akan wannan rukunin na imani. Yana magana ne akan imani. An saukar da Alƙur'ani ne don ya ɗaure zukatan mutane tare da Allah, ya haɗa su da mahaliccinsu, su tabbata akan tafarki madaidaici don su samu rahamar Allah. Don haka aka saukar da Alƙur'ani. Ala wa huwa rukunul imani billahi tabaraka wa ta'ala. Shi Alƙur'ani gabaki ɗayan shi ko da ga yana magana game da zatin Allah, kan Allah karan kanshi. Ka mutunta Allah, ka darajanta Allah. Shi yasa Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadari.
وما قدروا الله حق قدره.
Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah madaukakin sarki ya ambata cewa ba su darajanta Allah ba haƙiƙanin darajantawa, bayi ba su mutunta Allah ba haƙiƙanin mutuntawa, saboda Allah ya halicce su amma suna bauta ma wani Allah. Akwai lokacin da ka kai buƙata zuwa ga Allah, Allah ya kasa biya maka ita, da za ka kai ma wanda ke cikin kabari, da za ka cimma wani attajiri yana wulaƙanta kai na aibanta ka.
Akwai lokacin da ka taba shiga cikin rashin lafiya Allah bai warkar da kai ba? Ka taba shiga cikin ƙunshi Allah bai yaye maka ba? Mutane ba su mutunta Allah ba, tunda har suna ganin cewa wani Allah na iya taimakon su a gidan duniya sabanin Allah. Gashi Allah fa, was-samawati matwiyatun bi yaminihi, sammai ga baki ɗayan su abun naɗiɗewa ne da hannun Allah na dama. Allah zai naɗe sammai ga baki ɗayan su da hannun shi na dama. Ƙasa wannan kuma jinkar Allah ce, in ji shi, ranar alkiyama. Sarki ya tabbatar ma Allah game da abin da suke haɗa Allah da shi. Allah ka shigar da mu. Don haka mu dubi Alƙur'ani, kaga yana magana ne kan zatin Allah ko kan sunayen Allah, waɗanda da a ce mun fahimci sunayen Allah hakikanin fahimta, to wallahi al'azim da mun ƙara mutunta Allah Maɗaukakin sarki, da mun ƙara darajanta Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce, inna lillahi ta'ala 99 isman mi'atan illa wahida, man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye 100 ba ɗaya, duk wanda ya kiyaye su, ya haddace su, ya shiga aljanna, in ji manzon Allah. Sunayen Allah ka haddace, ka yi aiki da su, ka dinga amfani da su. In za ka yi roƙon Allah, ka roƙe shi da sunayen shi. Walillahi al-asma'ul husna.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذر الذين يلحدون في أسمائه سيجزون
Ma kanu yaksibun. Allah Maɗaukakin sarki haka ne ba ya ambata cewa Allah yana da su sunaye kyawawa, ku roƙi Allah da su in za ka yi roƙo. Shi yasa a nan mu gane, ƴan uwa musulmi, bai taɓa inganta ba a sunnar Annabi Muhammad ka riƙe wani suna daga cikin sunayen Allah ka dinga zikirin Allah da shi. Wannan bid'a ne. A ce ma ka je ka riƙe ya jami'an nasu, kai ɗan kasuwa ne, kafa 1000, wannan fa za ka samu abin nan, kwastomomi su dinga sayin kasuwancinka. Wallahi bai inganta daga Annabi Muhammad ba. Maimakon ka riƙe ya jami'an nasi, me zai hana ka miƙe ƙarshen dare lokacin sahur, gabanin alfijir ya keto, kai sujuda ga Allah, ka karanta Alƙur'ani, kai istighfari, ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah? Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad, Allah yana saukowa a ƙarshen kowane dare zuwa sama ta kusa ta duniya, ya ce ina mai buƙata in biya mishi. Allah ne ya baka wannan damar da kanka wannan fa. Ina mai neman gafara in gafarta mishi, ina mai neman arziki in bashi, mai neman lafiya in bashi, mai neman mai in bashi. Amma duk kai amfani da wani suna daga cikin sunayen Allah, irin ya Rahmanu, ya Rahmanu kafa 1000, to wallahi ka da kira Rahmanu kan, amma kan baka da lada wurin Allah madaukakin sarki. Ba a amfani da sunayen Allah ka zauna ta kana ta kiran ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, la. Da haka gara a ce ka dinga karatun Alqur'ani. Wannan ba karantarwar Annabi Muhammad ba ce. Allah ka shigar da mu. Qur'ani haka yake magana kan siffofin Allah madaukaka. Shi yasa inganta cewa duk waɗanda suka tabbatar da imani, Allah zai musu tattalin samun arziki, samun buwaya, samun tamkin a doron ƙasa, samun mulki, samun ilimi a doron ƙasa. Za su samu daraja da taimakon Allah a ranar lahira, kuma Allah musu tattalin ni'ima. Wannan fa shine sakamakon wanda ya kaɗaita Allah da bauta. Ko ka tarar da Alƙur'ani yana magana ga waɗanda suka kau da kai game da imani, waɗanda su ne kafirai ko munafukai, da abin da Allah ya musu tattali tun a nan gidan duniya na ƙasƙanci, na kunyata. A ranar lahira kuma Allah musu tattalin azabar jahim, wanda sakamako ne saboda sun fita game da hukunci na tauhidi, sun kau da kai game da imani. Ko ka tarar da Alƙur'ani na magana game da al'ummomi azzalumai da ba su riƙe imani ba, sun ka kasa bin addinin da Allah ya aiko manzanninsu da shi gabaki ɗaya, Allah ya halakar da su, ya dirkake su gabaki ɗaya. Ko ka tarar da Alƙur'ani yana magana game da yi na yi bari na bari. Ƙur'ani ne wannan shine tsarin shi gabaki ɗaya. Fal Qur'anu kulluhu fi qadiyati al-iman billahi tabaraka wa ta'ala. Qur'an dukkanin shi yana magana ne akan lamarin imani da Allah maɗaukaki. Wannan babu ko shakka, in ji Ibn Abil Izz al-Hanafi a cikin Sharh Tahawiyya a shafi na 23.
Yace da zaka lura, fal qur'anu kulluhu fi tauhid wa huquqihi wa jazaihi. Qur'ani dukkanin shi yana magana ne akan tauhidi, yana magana ne akan haƙoƙan tauhidi da sakamakon da Allah yake ma waɗanda suka tsere tauhidi a gobe kiyama. Wa fi sha'anin shirk wa ahlihi wa jazaihim, da kuma sha'anin shirka da ma'abuta shirka da sakamakon da Allah yake musu gobe kiyama. Wanda idan ka ɗauki wannan surar da muka buɗe ma'anarta muna ta bayani, ɗan uwa musulmi, tun a farkon Ramadan, wallahi Allah shaida ne dan mu fahimci abin da ke cikin littafin Allah na daraja na ilimi gabaki ɗaya. Allah ka tsarkake ayyukanmu. Yace ka dubi falhamdulillahi rabbil alamin. Yace alhamdulillahi rabbil alamin. Lokaci yayi ko? Tauhidun. Tauhidi ne ke cikin cewa dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ar-Rahmanir Rahim tauhid, shi ma tauhidi ne. Gudan mai rahama, gudan mai jin kai a gobe kiyama. Ihdinas siratal mustaqim tauhidi ne shi ma, ka shigar da mu tafarkin nan madaidaici wanda muke bayanin shi har wa yau. Mutadamminun li su'al al-hidaya ila tariq ahli tauhid, wanda ya ƙunshi roƙon Allah shari'a zuwa ga hanya ta ma'abuta tauhidi. Alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, waɗannan da kai ni'ima a gare su ba waɗanda aka yi fushi da su ba, sa'an nan ba batattu ba. Alladhina faraqu tauhida, su ne waɗanda suka rabu tauhidi, suka yi hannun riga da tauhidi ga baki ɗaya. So wannan kenan ƴan uwa musulmi, wanda mu ɗauki a cikin wannan a ƙarshe, inda lokaci ya riga da yayi. Game da lamari na tauhidi ƴan uwa musulmi, game da lamari na imani, wallahi lamari ne da yake buƙatar mu mai da hankali kan shi ƴan uwa musulmi. Mu tsaya mu bashi muhimmanci, mu kula da shi dare da rana. Mu san fa Allah yana tare da mu, babu inda muke ɓoye ma Allah. Allah yana ganin dukkanin abin da muke aikatawa, kuma zai saka muna da dukkanin abin da muka aikata a gobe kiyama. In mun yi alkhairi za mu ga alkhairi, Allah ka sa mu ga alkhairi. In muka yi sharri kuma sharrin za mu gani shi. Don haka mu tsaya kan imani da tauhidi, za mu samu taimakon Allah a nan gidan duniya da kuma gobe kiyama. Lokaci ya riga da yayi, wanda mun so mu yi bayanin sababba da ke sa imanin mutum ya ƙarfafa a cikin zuciya, ka samu wannan zaƙin na imani, wanda zan lokaci ya riga da yin shi yasa. Amma mu dinga halasto da Allah a cikin zukatanmu dare da rana. Mu tsaya kan abin da Allah yake so, mu nisanci dukkanin abin da Allah baya so, saboda da'an mu ga Allah shi ke sa imanin mu na ƙara ƙaruwa a cikin zuciya. Ka duba zuciyarka a cikin Ramadan, ba ɗaya take ba a wajen Ramadan. A cikin Ramadan kana iya zuwa ka zo ka yi sallah, ka je wuraren tafsiri, wuraren karatun addini, amma misa bayan Ramadana baka zuwa ne, saboda lokacin da imani ke raguwa ya ƙara tabbatuwa. Kuma a Ramadana ka kame bakinka da gaɓoɓinka game da sabon Allah, kana karatun Alƙur'ani, kana bisa hanya tasbihi kake yi, kana istighfari, kana ciyar da bayan Allah, sai ka ga imanin kana ƙara ƙarfi dare da rana. Sai ka ji kana iya ɗauka dukkanin dukiyarka ka ciyar da dukkanin bayan Allah gabaki ɗaya. A cikin Ramadan fa ka wasu ma iyalinka, kana zaune cikin aminci, ka je ana fassara Alƙur'ani kana saurare, kana ƙara ƙarfin imani. Amma bayan Ramadan fa, saboda lokacin ta'a da Allah ya ƙara hukunta ga al'umma, ka rasa wannan damar yanzu. Babu darasin da ka koya a cikin Ramadana. Ashe dai kai da bawan azumin watan Ramadana ne, ba bawan Allah ba. Sai zanto kuma bayan Ramadan ka ci gaba da sharholiya ka ta duniya gabaki ɗaya. Don haka me zaka ce idan ubangijin kai ce maka dan me baka jin kunya kake saba mini? Me zaka ce ne? Kana ɓoye ma bayan Allah zunubai, amma kuma da sabon Allah kake zo ma Allah. Me zaka ce ma Allah ne? Shi yasa a lokacin da Abu Hamid al-Ghazali ya ce wa al-Imam Ahmad bin Hanbali, ya Aba Abdullah, ya kai baban Abdullahi, hadhihi al-qasa'id ar-riqaq allati fi dhikri al-janna wan nar, waɗannan baitukan da ke karere zuciya, waɗanda ke ambaton aljanna da wuta, ayu shay'in taqulu fiha, wai me zaka ce a cikin su ne?
Mithlu ayi shay, kamar misalin me? Qultu, sai nace, yaquluna, suna cewa, idza ma qala li rabbi amastahyayta ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini. Wai idan Ubangiji na ya ce mini, shin baka jin kunya kake saba min, kana ɓoye zunubai ga halittuna, amma ni ko da zunuban kake zo mini, da sabon Allah kake zo mini? Fa qala, sai ce, a'id alayya, ka sake maimaita mini waɗannan baitukan. Wa a'adtu alayhi, na sake maimaita mai baitukan. Fa qama, sai miki, wa dakhala baitahu, ya shiga a gidansa, wa radda al-bab, ya kulle ƙofa. Wa sami'tu nahibahu min dakhil albayt, sai na ji kuka ne daga cikin gida, yana kuka saboda ɗin nan baitukan da aka faɗi. Wa huwa yaqul, yana cewa, waja'ala yuraddidu hadha al-abyat, ya dinga ta maimaita ɗin nan baitukan, yana ta maimaita su. Idan Ubangiji na ya ce mini, ya kai bawa na, dan me baka jin kunya kake saba mini, kana ɓoye wa bayan Allah zunubai, amma ni ko baka jin kunya ta, ina ganin ka kake saba min dare da rana gabaki ɗaya? Kuka yake na maimaita innan baitukan. Kamar yadda suka zo waɗannan baitukan a cikin Dail Tabaqat al-Hanabila na Ibn Rajab al-Hanbali a mujallar na farko shafi na 16, da kuma Talbis Iblis na Ibn al-Jawzi shafin 278. Sai al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce mishi: idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu, walakin qul alayya raqib, ولا تحسبن الله يغفل ساعة ولا أن ما يخفى عليه يغيب. Yace in har ka ɓoye wata rana, kakka ce tufa na riga da yanzu na ɓoye, babu mai gani na gabaki ɗaya. Ka ce arraqibu, Allah yana gani na. Kakka ce ka ɓoye fa yanzu ba mai gani na, ka kulle ƙofofi, tagogi ko ina. A'a, ka ce Allah yana gani na. Ka halasto da wannan a cikin zuciya. Kakka taɓa tsammanin cewa Allah na rafkana game da bawan shi ko da daidai da sakan guda a cikin gidan duniya. Wallahi yana ganin ka. Kuma kada ka taɓa tsammanin cewa abin da ke ɓoyuwa a wurin bayi yana ɓoyuwa a wurin Allah. Ba zai yiwu ba, in dai ga Allah ne. Yana cikin Tarihu Madinatu Dimashq na Ibn Asakir, mujalla na 13, shafin 200 na 455. Haka ma al-Imam al-Baihaqi ya kawo shi, da kuma al-Imam al-Khatib al-Baghdadi a cikin Tarihu Baghdad. Shi kuma Ibn Sammak ya ce: ya mudmin adh-dhanb, ama tastahi, wallahu fi khalwati thanika gharraka min rabbika imhaluhu wa satruhu tula masawika. Yace ya kai wanda ke dawwama a cikin zunubai dare da rana, wai baka jin kunya ne? Ka sha giya, ka yi caca, ka yi zina, ka yi gulmar bayan Allah, ka yi tukutun gwila, ka shirya munafunci, ka yi mi da sauransu. Gashi Allah a lokacin da ka ɓoye shi annabiyunka, ƙyale wadda Allah ke ma ya rudar da kai saboda bai sababar da bala'i akan ka a lokacin da kake laifin, sannan da yadda Allah ya kisturce ka. Don haka in uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Allah ka shigar da mu, ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka gafarta mana kurakuran mu, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allah ta'ala a gobe za mu shiga bayanin wannan gaba ta biyu ta wannan ayar ta ƙarshe insha Allah, kan lamarin waɗanda aka yi fushi a kansu kuma sannan ba batattu ba, don mu san suwaye, mu nisance su, mu san suwa Allah yake nufi, mu san da cewa hanyar su ita ce mummuna hanya a nan gidan duniya, kuma duk wanda ya bi ta ba zai bulle ba, shi ma Allah zai fushi da shi, shi ma Allah zai sanya shi daga cikin batattu kamar yadda ya sanya su ga baki ɗaya. Allah ya kare mu, Allah ka shigar da mu. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah, la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allah ka sa albarka cikin rayuwar, Allah ka gafarta mana kurakuran mu, Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah, ka gafarta mu dukkanin al'ummar musulmi waɗanda ke raye da waɗanda ba sa raye. Ya Allah, ka ji kan mu'mina ya rabbal alamin. Ya Allah, bukatocin mu na alkhairi Allah ka biya muna, kuncin da ke damun mu Allah ka tafi muna da shi. Ya Allah, ka saka ma iyayenmu da alkhairi. Allah ka sa aljanna firdaus ce makomar mu da su gabaki ɗaya. Ya Allah, ka azurta mu da mutuwar shahada bisa ga addinin ka. Ya Allah, masu kula da wannan karatun Allah ka sa ikhlasi da albarka, Kuma ka sanya shi a cikin mizanin ayyukansu a gobe kiyama. Ya Allah, ka sa mu tarayya a cikin lada gabaki ɗaya. Allah, ka ba mu zaman lafiya a cikin Najeriya, ƙauyukan mu na Sokoto, bala'ukan da ke faruwa, ya Allah, ka mana ƙarshen su, ya rabbul alamin. Ya Allah, ka azurta mu da ibadodin alkhairi a cikin goman da suka rage na wannan watan, ya rabbul alamin. Allah, ka waffaqa mu da qiyamu lailatul qadr imanan wa ihtisaba. Allah, ka sa ikhlasi, Allah, ka tsarkake zukatan mu daga riya da hasada da zalunci da fushi da girman kai, ya rabbul alamin. Allah, ka sa ikhlasi cikin dukkan lamuran mu. Allah, ka yaye mana kuncin zukatan mu. Allah, ka jaddada imani a cikin zukatan mu. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.